To duk masu kira zuwa ga ayi ma gwamnati ko ayi wa shugabanni attack, ayi musu inkari akan mimbari ko a fili ko a media, ba su da wani dalili karara sai kame kame kawai. Kame kame na farko sai ce ai wane ma yayi. Tsakanin ku da Allah, in wane yayi yin zai zama hujja? Maganar manzala sai a bata danyen aikin wane. Abu na farko kenan. To idan muka zo muka tsintsinci wasu abubuwan da suka ruɗa su cikin hadisai wanda suke ɗaukar su ne hujja na yin inkari ga shugabanni da kuma kira zuwa ga yin attack gare su, sai ga duka ba wani hadisin da ke nuna haka, illa za ga kame kame ne kawai, rudu ne ya kama su suka shiga cikin kame kame. Yanzu misali ɗauki hadisi Abu Sa'id al-Khudri, wanda shine babban hujjar tasu. Abu Sa'id al-Khudri sun fita za su je masallacin Idi, shi da sarkin musulmi Marwan. Ana isa masallacin Idi, Abu Sa'id al-Khudri a cikin wata ruwa ya ce mun fito ni da shi kafaɗa da kafaɗa, yana riƙe da hannuna, ina riƙe da hannun shi. Muna cikin tafiya a filin Idi, sai na ga ya nuhi wajen mimbari, sai na jawo shi, sai na ce a fara da huɗuba, a'a a fara da sallah. Sai ce a'a, huɗuba za a fara da ita. Kaga wannan kamar Ibn Hajar rahimahullah ta'ala ya faɗi cikin Fathul Bari, ya ce wannan magana ta kasance ne tsakanin Abu Sa'id al-Khudri da Marwan, ba wanda ya ji. In ba dan shi Marwan, in ba dan shi Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa ba, ba wanda ya san me ya faru. Amma wata ruwaya wani mutum shi ma ya tashi ya miƙe, wani cikin tabi'ai, shi sai ya inkari a fili, a fili ya inkari. To saboda Allah, bari an aje maka wa'annan maganganu guda biyu a cikin faifai. Ga magana Abu Sa'id al-Khudri da yayi inkari a ɓoye, yana matsayin sahabin Annabi. Ga wancan tabi'i da ya a bayyane, yana matsayin tabi'i. Wacce zaka ɗauka? Ba mamaki shi wancan tabi'i bai san wancan hadisi ba, amma shi Abu Sa'id al-Khudri da yake ya san hadisin, sai ya nasiha a ɓoye. To kaji an sa taƙaice a gurguje game da wannan hadisi.